Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Ka Shuka. Wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Umman nasu tana fita suka bushe da dariya. Nazir ya kalli Mubarak cikin damuwa sannan ya ce, ɗan uwa, wallahi na yi mugun tsanar Ali. Kaga shege, tun da ya zo gidan nan kullum cikin takaicin rayuwa muke. Iyayen namu ba sa ƙaunar mu sam, su a dole sun samu ɗa. Wallahi sai ya yi nadama a rayuwar shi. Dariyar takaici ya yi sannan ya ce, kai kake ƙona ranka a kan shi, ni fa wallahi da a ce zan samu wata dama yau da sai dai ka ji wuf, wato na shege shi. Dariya suka yi ta har ana jiyo su a ƙofar gida, ita kuwa Umman nasu ɗakin mijin nata ta nufa ranta a ɓace. A zaune ta same shi ya yi tagumi, Abba Nazir, me yake damun ka? Ka san ba na so na ganka cikin damuwa. Ajiyar zuciya ya ja sannan ya iya buɗe baki ya ce, wato Maryam, wallahi lamarin yaran nan yana matuƙar ɗaure min kai. Ki duba irin maganganun da suke farfaɗa miki. Duk abin da kuke tattaunawa ina jin ku, amma babu komai, rayuwa ce. Na san daga ni har ke babu wanda ya wa iyayen shi haka. To na san wannan jarrabawa ce, ina roƙon Allah ya sa mu ci wannan jarrabawar. Amsawa ta da amin farin ciki na. Adi ne ya shigo cikin shigar manyan kaya, sun yi mishi kyau matuƙa, idan ka gan shi ta baya za ka yi zaton magidanci ne, da yake yana da kauri kuma yana da tsawo sosai. Durƙusawa ya yi kusa da iyayen nashi, barkanku da asuba Abba. Barka dai Ali, ina fatan ka tashi cikin ƙoshin lafiya. Lafiya ƙalau Abba, ina fatan ka shirya komai dai ko? Eh, na gama shiryawa. To Ali, a matsayina na mahaifinka dole na yi maka nasiha saboda shi wannan guri da zaka je ɗabi'arka da al'adarka duk sun bambanta. Ka sani duk abin da kake aikatawa Ubangiji yana kallon ka. Ka zama jakada na kirki, kar ka biye wa abokan banza. Ita rayuwa da kake ganin ta, duk abin da ka shuka, Hausawa suka ce shi za ka girba, ka gina rayuwa mai kyau. Ali, ka sani cewa yanzu tarbiyyarka ta bar hannunmu ta koma gunka. Kai kake da damar zama yaron kirki ko akasin haka. Sannan maganar ƙarshe da zan yi maka shine ka riƙe sallah, ka kama salatin manzon Allah, sannan a makaranta duk wanda zai baka wani abin sha ko na ci, kar ka yarda ka ci ko da kuwa ka karɓa. Sabida yanzu idan aboki ya ga baka hanyar banza, shi kuma yana yi, to fa duk ta hanyar da ya so zai iya cutar da kai ta hanyar saka ƙwaya cikin lemo ko abinci, don haka ka kiyaye. Allah ya sa wannan tafiya ta zama maka hanyar arzikinka da mu baki ɗaya. Duk da abban nasu yake mishi wannan nasiha, idanun Umma da Ali zubar hawaye kawai suke yi. Shi Ali cikin zuciyar shi kawai yana roƙon Allah ya ba shi arzikin da zai riƙe iyayen nashi, domin duk duniya ba shi da wanda ya fi su. Dangin shi sun guje shi amma waɗannan sun riƙe shi kamar ɗansu. Shi ma abban kukan ya sa sannan ya ce, Ali, wannan kukan babu inda zai kai mu, don haka ku tashi mu je gidan gwamna. Don daga nan za a yi jerin gwanon motoci zuwa filin jirgi. Tashi suka yi sannan Ali ya shiga ɗakin nasu domin yi wa ‘yan uwan nashi sallama. A kwance ya same su suna hira, magana yake ta musu amma babu wanda ya ba shi amsa. Yaya Nazir, don Allah ku yi haƙuri, ko da kalma ɗaya ce ku faɗa min. Ba ku sani ba ko ba zan dawo ba. Kai suka kwashe da dariya. Kai sai yanzu ka san ka tafi kenan. Ai na faɗa maka jirgi ne zai yi filla-filla da kai, kaga daga nan ka san inda ka dosa. In ya so ka yi karatun a lahira idan ana yi. Mubarak shi ma ya ɗaura da cewa, kaga idan za ka wuce to, idan kuma tsayawa za ka yi kana kallon mu to, domin ni na ƙi jininka idan ba ka sani ba. Sannan ka sani kar ka sake ko da wasa ka tuna da mu, idan har kuwa ka bari shegiyar zuciyarka ta tuna mu to Allah ya isa. Jikin shi a sanyaye ya waje yana ƙoƙarin maida hawayen da suka cika idanunsa. Ali da Umma sai abban nasu ne suka ɗauki hanyar gidan gwamna. Sun isa gidan tun a bakin ƙofar shiga. Ya ga Abubakar da Nur. Wani daɗi ya ji ya shiga zuciyarsa ta faranta masa. Take ya fara manta cin mutuncin da 'yan uwan nashi suka yi mishi. Suna yin fakin ya nufi gurin nasu. Rungume juna suka yi suna murnar haɗuwa sannan suka yi gurin da aka tanada domin zama. Ba su ɗauki lokaci ba motocin da gwamna ya tanada domin kai yaran da iyayen nasu filin jirgi. Abba, Umma, Nur, Abubakar suka yi ƙungiya zuwa cikin mota domin tafiya raka Ali.
Filin jirgin Malam Aminu Kano ya cika tam da 'yan uwa da abokan arziki, hatta mutan gari da babu nasu cikin tafiyar sun zo domin ganewa idanun nasu. 'Yan jarida kuwa ba a magana daga gidan talabijin da na rediyo. Sai faman ɗaukar rahoto suke suna ta ƙoƙarin tattaunawa da yaran da kuma iyayen nasu. Gurin Ali ya matso tare da abokan aikin nashi domin Ali ya yi matuƙar burge shi sabida shigar manyan kayan da ya duk cikin yaran shi kaɗai ya sa manyan kaya. Sun yi mishi tambayoyi ya kuma ba su amsa, daga ƙarshe ya gwamna da iyayen nashi fatan alheri. Kiransa aka fara ɗaya bayan ɗaya, a nan ne Abubakar ya ba wa Ali ambulan wanda ni kaina ban san abin da yake ciki ba. Umma tana kuka, Ali ne yake ba ta haƙuri, can kuwa sai ya ji an ce Ali Muhammad Ɗanbatta. Nan da nan hawaye suka fara kwaranya a idon shi. Kowa a gurin na kewar ɗan nashi, haka Ali yana ji yana gani ya tafi ya bar umman nashi da Abba da kuma aminin shi Abubakar. Duk yaran sun shiga sannan jirgi ya lula sararin samaniya, nan da nan kowa ya fara komawa cikin motocinsu domin komawa gidan gwamnati. Malam, to a ina ya kamata na binne? Sannan shi wannan a cikin abinci ka ce na zuba ko? To fa, wannan kuma daga ina? Eh, haka ne, a cikin abinci za ka zuba musu, shi kuma wannan ka haɗa da jakin bayan shi, idan ya so sai ka binne a inda mutane ba sa yawan zirga-zirga. Kuma ina yi maka gargaɗi kar ka ƙara ce min malam don ni ba malam ba ne. Ka samo wani sunan, ina fatan ka gane. Jiki yana rawa ya ce na gane ƙwarai boka, ba zan ƙara faɗa ba. Sallamar shi bokan ya yi sannan ya ɗau hanya kan shi tsaye gida ya nufa domin ɗaukar yankin kayan. An ci sa'a ya samu sannan ya nufi wata tsohuwar maƙabarta da yanzu an rufe ta. Tona rami ya yi sannan ya haɗa wannan kayan da tsibbin da bokan ya bashi sannan ya ɓulle ya koma gida. Yana shiga gida ya sa'a babu kowa, ai kuwa kicin ya shige domin ɗora girki. Shinkafa da miya ya dafa, ɗibar nashi ya yi sannan ya zuba wannan garin maganin a ciki gabaki ɗaya. Assalamu alaikum. Da hanzari ya fito daga cikin ɗaki sannan ya ce amin. Sannunku da zuwa, ina Ya ce sannunku da zuwa, ina fatan Ali ya tafi lafiya. Umma ce ta amsa da yauwa sannu. Daga nan ba su ce mishi komai ba, dukkaninsu suka wuce cikin ɗaki. Umma, ga abinci nan na dafa muku saboda na san cikin yunwa za ku dawo. Ajiye musu ya yi sannan ya fita waje yana murmushin mugunta a zuciyar shi ya ce ba kun ɗauki son duniya kun ɗaura wa Ali ba, to wallahi kun rabu kenan ku da Ali har abada. Cikinsu babu wanda bai ci abincin ya ƙoshi ba, hatta Mubarak ba a bar shi a baya ba. Shi kuwa gogon zuciyar shi fes, jiran sakamako yake yi kawai. Da yake Nazir ba shi da yarda kwata-kwata, ko ƙanin nashi bai faɗawa abin da ya aikata ba. Yau kimanin kwana 4 kenan tun Umma nasu tana ɗebo maganar Ali tana rasa abokin tayi, har ita ma ta nemi tunanin Ali ta rasa a cikin zuciyarta. Shi ma abban nasu wani lokacin yana ƙoƙarin tuno wani abu amma ina, sai ya ji ya kasa tunowa, abin yana matuƙar damun shi. Wannan kayan da Nazir ya binne shi zai mantar da Ali iyayen nashi da duk wani abokin arziki. Su kuma masoyan shi su daina tunanin shi kwata-kwata, ko da a hanya suka haɗu babu mai gane. Ko da a hanya suka haɗu babu mai gane wani. Da yake Hausawa sun ce tsafi gaskiyar mai shi, haka ɓangaren Abubakar ya manta ya taɓa wani aboki Ali. Cikin gidan su Nazir ko yanzu sai abin da ya ce za a yi saboda wannan garin maganin da ya sa musu cikin abinci. Shi ne ya sa za su dinga yi mishi biyayya kamar shi ya haife su. Ba sa tunanin komai sai kyautatawa Nazir ko ta halin ƙaƙa. Inna lillahi, wai duniya ina za ki da mu ne? Iyaye fa ba abin wasa ba ne. Wallahi wallahi ban ƙara sanin darajar uwa ba sai lokacin da na ganni a gidan mijina. Shara, wanke-wanke, komai na aikin gida ni zan yi wa kaina, amma a gidanmu an raba wa kowa nashi aikin. Kuma wani abin burgewa daga rayuwata, ina iya haɗa aikin gabaki ɗaya na yi, ba don babu wanda za su yi ba. Ina haɗa wankin ummata, yayata da na ƙannena na wanke su tas. Duk don na faranta zuciyar mahaifiyata, har gobe mahaifiyata tana alfahari da ni. Har wani lokacin takan ce Allah ka ji ƙan mami ba don ta mutu ba. Wannan ya kamata 'ya'ya su dinga yi wa iyayensu domin samun turbar tsira. Duk uwar da kika yi aiki sai ta ce sannu. Ko Allah ya yi miki albarka. Wannan albarkar kuma bin mu take.
Mu kiyaye, musamman ma mu mata. Yanzu 'yan matan wannan zamani sun lalace wajen aikin gida, wai sai dai kika uwa tana aiki, ke kuma shane-shane kina ɗaki kina chatting. Mu sani cewa iyaye ba abin wulaƙantawa ba ne. Yardar Allah tana tare da yardar iyaye. Idan ba ki da mu'amala mai kyau da iyayenki, to tun wuri ki gyara kafin duniya ta yi miki atishawar tsaki. India. Tun da jirgin su Ali ya sauka a birnin Mumbai, ya ji baki ɗaya baya jin daɗin jikin shi. Yawanci waɗanda suke tafi tare sai raha suke tare da ɗauke-ɗauken hotuna domin turawa iyaye. Shi kuwa babu wayar balle ya ɗauka. Umma ce ta faɗo mishi cikin zuciyar shi, nan take ya ji wata irin kewar gida ta kama shi. Ranar da suka yi kwana 6 a ƙasar Indiya ya tuna da ambulan ɗin da Abubakar ya bashi, da yake har yanzu Ali bai manta da Abubakar da kuma iyayen nashi ba, sai dai yadda yake jin cikin ranshi ya ragu nesa ba kusa ba. Ɗauko jakar shi ya yi, sannan ya binciko ambulan ɗin, yana buɗewa kuɗi ya gani masu yawa na ƙasar Indiya sababbi fil. Wani daɗi ya ji ya kama shi, addu'a ya dinga yi wa abokin nashi da fatan alheri. Tashi ya shiga wanka, sannan ya nufi shagon siyar da kayayyaki. Ya sai abubuwan da ya san yana buƙata, har waya ya siya mai sauƙin kuɗi tare da layi. Tare da layi da kuma kati. Yana shigowa ɗaki haɗa wayar ya tare take ya matsa lambobin abban nasu, sannan ya kara a kunne. Ringin biyu zuwa uku aka ɗauki wayar. Ali ne cikin zumuɗi ya ce, "Assalamu alaikum." Amin wa alaikum salam. Ali ya ƙara cewa, "Abba, Ali ne yake magana. Don Allah ku yi haƙuri, sai yau na samu waya, shi yasa kuka ji ni shiru." Tsaki ya ji an saki cikin wayar, sannan mai tsakin ya ce, "Ni ban san wani Ali ba, don haka kar ka ƙara kiran wannan lambar." Take kuma aka kashe wayar. Ali ne ya tsaya yana nazarin muryar wanda yake magana. Dan ya san wannan ba muryar abban nasu ba ne, ai kuwa nan take ya gane muryar Nazir ne. Girgiza kai ya cikin zuciyar shi ya ce, "Nazir kenan, Allah ya sa ka gane. An jima na kira abban, ina ga ya ajiye wayar a gida ne. Bari in kira Abubakar kawai na mishi godiya." Lambar Abubakar ya sa cikin wayar, sannan ya sa wayar a kunne. Ji ya yi an ce, "Hello." Shi ma Ali cikin jin daɗi ya amsa da Ali. "Hi abokina, kana lafiya? Abubakar, ya kake, ya kuma aiki?" Ali, "Lafiya ƙalau, ya su Momi da Nur?" Abubakar ya ce, "Lafiya ƙalau, ka canza namba ne?" Ali ya ce, "Haba abokina, kar dai ka ce baka gane mai magana ba." Abubakar ya ce, "Haba Shams, ta yaya zan manta muryarka? Ai ko daga bacci na tashi zan gane, balle ido biyu." Ali ya ce, "Shams kuma, to baka canka ba, amma na yi zaton za ka gane ni. To da Ali kake magana." Abubakar ya ce, "Ali kuma? Please, ban gane wani Ali ba, yi min bayani." Duk da Ali bai ji daɗin rashin gane shin da aminin nashi ba, dole ya ƙara cewa, "Ali Muhammad Ɗanbatta, abokinka wanda kuka yi bici tare." "Tab, gaskiya ban gane ka ba, ka yi haƙuri, ina ga ba ni kake son kira ba. Amma wai ba da Abubakar Harun nake magana ba?" "Eh, shi ne, amma gaskiya ban gane ka ba, ka yi haƙuri." Kashe wayar ya cikin jin haushi. Shi kuwa Ali jikin shi ne sanyi, a zuciyar shi ya ce, "Wai me yake faruwa da abokina ne? Ni dai a sani na Abubakar baya shan komai, balle na ce ko hankalin shi ba daidai ba. To ko kafin na taho na mishi wani laifi ne?" Haka ya dinga tunani kala-kala, can kuma ya ƙara kiran lambar abban nasu. Duka ɗaya abban ya ɗauka da sallama, shi ma duk yadda Ali ya so ya bayyana mishi kanshi, amma ina, abban ya ce bai san shi ba. Hankalin Ali bai ƙara tashi ba sai da ya ce a bawa Umman don ita za ta gane shi. Ita ma fur ta ce bata san shi ba kwata-kwata. Wannan ranar Ali zama yana ta kuka har zazzaɓi ya kama shi mai zafi. Lokacin da Muktar, wanda aka haɗa su ɗaki ɗaya da Ali, ya shigo ɗaki domin kwanciya, kawai sai ganin Ali ya a kwance. Yadda ya ga yanayin kwanciyar ya san ba lafiya ba, aiko yana taɓa shi ya ji baya motsi kwata-kwata. Ihu Muktar ya sa, sannan ya fito harabar ɗakin yana cewa, "Inna lillahi, ‘yan uwa, ku kawo mana ɗauki, abokina ya mutu." Ɗaliban da suke cikin hostel ɗin ne suka fito cikin hanzari. Gurin da Muktar yake suka dosa domin ganewa idanunsu abin da yake faɗa ko da gaske ne. Muktar komawa cikin ɗakin ya cikin firgici, babu shiri ɗaliban suka rufa mishi baya. Wani ɗalibi ne Mu'az ya nufi inda Ali yake kwance tamkar gawa. Hannun shi ya sa a ƙirjin Ali, da hanzari ya cire ya ƙara saka hannu a hannun shi daidai inda jijiya ke bugawa. Ja da baya yana zub da hawaye, can kuma ya fara cewa, "Allah sarki, ashe kai ajalinka ne ya kawo ka Indiya, wayyo Allah, ka ji ƙan wannan bawan naka. Dama ƙasar shi ce ta yi kiran shi, wallahi ba zan zauna ba, Najeriya zan koma ko ta halin ƙaƙa." Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki kuka, babu wanda yake iya rarrashin wani. Muktar ne ya matso kusa da gawar Ali sannan ya ce, "Dole Ya kamata mu sanarwa shugabannin makarantar nan. Idan asibiti za su kai shi to. Mu'azzam cikin kuka ya ce, wani irin asibiti kuma? Ai wannan tashi ta riga ta ƙare, sai dai mu yi mishi addu'ar samun rahamar Allah kawai. Wani saurayi ne ya fita da gudu daga cikin ɗakin. Gurin securities ɗin da ya ga sun yi ƙungiya ya nufa, cikin harshen Turanci yake shaida musu halin da ɗaya daga cikin abokan tafiyar tasu yake ciki. Da hanzari suka buƙaci ya kai su ɗakin da abin ya faru, ba a ɗauki lokaci ba suka shigo ɗakin. Sun buƙaci ɗaliban su ragu saboda sun yi yawan da ba su hango gawar Ali. Sun yi iyakacin bincike amma sun gane Ali ya mutu. Kiran ofis ɗin hukumar kula da ɗalibai suka yi, babu daɗewa sai ga su sun zo. Gawar Ali aka ɗauka zuwa asibiti domin binciken dalilin mutuwar tashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.